آزر أتتخذ أصناما آلهة؟ إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما. أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi 4 ga wata na 8 na Musulunci, wata wanda da ya mutu mun shiga wata mai albarka, wata na Ramadana. Allahumma ballighna Ramadana bil amni wal imani was salamati wal islami wat tawfiq lima tuhibbu rabbana wa tarda. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 14 ga wata na biyu, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Muna cikin Suratul An'ami, mun kwana daidai aya ta 83. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 84. Ci gaban bayani dangane da Annabi Ibrahim alaihissalam da kuma ragowa annaba da manzanni, wanda Allah zai ci gaba ya dora akan bayanin da ya gabata. Shine Allah ya ce wa wahabana lahu Ishaqa wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu irin hujjojin da ya ba Annabi Ibrahim alayhi salam akan mutanensa ta yadda zai iya tunkara kowane daga cikinsu, kamar yadda bayani ya gabata. To bayan wannan gwagwarmaya sun yi yunƙurin za su kashe shi, sai Allah ya yi wahayi gare shi na cewa ya yi hijira ya bar wannan ƙasa ta Iraki ya tai zuwa ƙasar Sham. To, Annabi Ibrahim haka ya ƙaurace wa mutanensa, ya bar wannan ƙasa ta shirka zuwa ga ƙasa ta tauhidi. Ƙasa wadda Allah ya albarka gare ta, ita ce ƙasar Sham, Baitul Maqdis. To, zuwa nan ke da wuya Allah ya ce wa habana lahu Ishaqa wa Yaquba. Sai mun kai mai baiwa da ɗa Ishaqa da kuma Yaqub. Tare da cewa Ishaqa shine ɗansa, shi Yaqubu jikansa ne. Kamar wani wuri cikin suratul Anbiya Allah ya ce wa habana lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Yana shi ƙari ne, mana jikan shi ne, ƙari ne akan aihuwar da an ka bashi ta Ishaqa. Shi Ishaqa shine ya aihida Yaqubu. Shi ko Yaqubu shine daga cikin ɗiyansa akwai Annabi Yusuf alaihi salam. To nan da Allah ya ce ya mai baiwa da ɗiya biyu, Ishaqa ɗansa da kuma Yaqubu jikansa. Malama sun ce ashe ana iya ce ma jika ɗa, musamman ta ɓangaren ɗanka. Jikanka ɗanka ne na ɓangaren ɗanka. To kuma ba shi kaɗai ba ne Allah ba shi, akwai Ismail, kamar da za mu gani gaba, kuma kamar da muka cikin suratul Baqara. Shi annabi Ismail ya tsohe ma annabi Ishaqa da kusan shekaru 10 wani abu. Shi wannan Ishaqa ɗan ɗan Sara ne, wanda muke ce Saratu. Shi ko Ismail ɗan Hajaru ne, wanda Allah ya kaddare Annabi Ibrahim ya mayar da shi da mahaifiyarsa can Makka, domin Allah yana so ya raya garin Makka. Duka za mu gani gaba insha Allah. To Allah ya ce wannan da mun kai mai baiwa gare su da su ɗan shi da jikansa, Allah ya ce kullan hadaina, dukkanin su mun shirar da su. Dukkanin su mun shirar da su, mun kimtsar da su, mun ba su tauhidi. Allah ya ce wa Nuhan hadaina min qablu. Haka annabi Nuhu alayhi salam Allah ya ce mun shirar da shi min qablu, tunda tun gabanin Ibrahim, tun gabanin Ishaqa, tun gabanin Yaqub, min qabl. Saboda shine manzo na farko wanda Allah ya tura zuwa ga al'umma. Annabi Nuhu shine manzo na farko wanda Allah ya tura zuwa ga al'umma. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl ay ya'tihum adhabun alim. Annabi Nuhu Allah ya ce mun shirar da shi tunda. Allah ya ce wa min zuriyatihi, haka yana daga cikin zuriyarsa Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. To nan da Allah ya ce wa min zuriyatihi, damiri yana komawa ga wa? Ko bibi kissoshi ana bayanin Annabi Ibrahim, sai Allah ya ce wa habana lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Kinan kamar ka ce an kare bayani akan shi ko? Sai Allah ya ce wa Nuhan hadaina min qablu. Annabi Nuhu ma mun shirya da shi tun da. Sai Allah ya ce wa min zurriyatihi, yana daga cikin zuriyar shi. Kenan yana daga cikin zuriyar wa? Dan maluma tafsiri su yi saɓani akan wannan. Wasu ka ce wa'udu damiru ila Nuhin li'annahu aqrabul madhkuri ko aqrabul madhkurina. An mayar da damiri zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam Saboda li'annahu aqrabul madhkurina, cikin mutum bikin ga shi a kusa, shi an kai kusa da danganawa, tunda kamar an ƙara bayanin Annabi Ibrahim sai an ce wa Nuhan hadaina min qabl, an ce wa min zuriyatihi. Kenan an yi kusan dangana zuriya ga wa Annabi Nuhu hiya da Annabi Ibrahim. Amma wasu ce a'a, wa udu damir ila Ibrahim li'annahu alladhi siqa al-kalamu min ajalihi. A damiri ga Ibrahim yana yake komawa, saboda ta sanadiyar shi ne aka koro wannan kissa, saboda shi ne aka koro wannan bayanai. To kenan damiri gare shi yake komawa. To kuma abin mamaki, Alqur'ani idan kana karantawa, wannan manzanni guda biyu, dukkanin zuriyar da Allah ke bayani cikin Alqur'ani, sai Allah ya bayanin zuriyar su ci, Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim alayhi salam. Kamar yadda Allah ya ce, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim wa ja'alna fi zurriyyatihima an-nubuwa. Kaga fi zurriyyatihima su bi kenan, cikin zurriyarsu su bi kenan, duka annaba da manzanni cikin zurriyarsu ne. Shi yasa lokacin da Allah ya turo Annabi Nuhu, duk wani manzon da zai zo baya gare shi ana dangana shi ne da zuriya tawa Annabi Nuhu. To amma yanzu da Allah ya turo Annabi Ibrahim, kuma sai ana dangana dukkanin zuriya gawa ga Annabi Ibrahim. Da mun su bi ne masu zuriya. Kamar yadda Allah ya ce, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adama wa mimman hamalna, kaga ma'a Nuhin, wa min zurriyyati Ibrahim, kaga wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Na Isra'ila har wani zuriya ta Ibrahim shine dai Annabi Yaqub. To kaga nan Allah ya hada wuri guda ya ce zuriya ta Annabi Nuhu kuma zuriya ta Annabi Ibrahim. Wani lokaci kuma sai Allah ya keɓance Annabi Ibrahim shi dai. Cikin Suratul Ankabut Allah ya ce, wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa ja'alna fi zurriyyatihin nubuwa. Kaga fi zurriyyatihin nubuwata wal kitab. Allah ya ce, wa atainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. To kun ga haka Allah yake sanya wannan manzanni, yake dangana zuriya gare su. To shi yasa malama suke saɓani dangane da Annabi Ibrahim da kuma Annabi Nuhu. Kamar yadda nan sun kai sabanin cewa da Allah ce wa min zuriyatihi, na daga cikin zuriya tai. Shi yasa wasu ke dangana zuriya ga Annabi Nuhu, saboda dukkanin zuriya wadda ta zo baya gare shi ta manzanni sai a ce zuriya shi ce. Kuma wasu suna cewa Annabi Ibrahim, saboda shi ma haka Allah yake keɓantar da zuriya gare shi. Amma magana mafi inganci, da Allah ya ce wa min zuriyatihi, ana nuhin Annabi Ibrahim alayhis salam. Illa mun fahimta. To shine Allah ya ce wa min zuriyatihi, na daga cikin zuriyarsa Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Kaga Musa da Harun sai an kada suri guda, saboda wa da kane ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Annabi Harun shine wa Annabi Musa alayhis salam. Maluma sun ce shekara guda a tsere Yesu. Dan me sun ce shekara guda a tsere Yesu? Saboda Fir'aunu lokacin da yake kama ɗayan Banu Isra'ila ana yanke su, da an aihe jariri sai a yanke. Saboda me? Ayi mai duba cewa daga cikin Banu Isra'ila za a samu wanda sanadiyyar kuɓuta mulkinsa, ma'ana shine sanadiyyar ƙwace mai mulki. Sai ya ce ko ba za a aihe shi ba. Yasa da an aihe da sai a kama aimi a kashe shi. To sai kuma sun ka sake tunani, suna ganin in sun ka ci gaba da kashe waɗanga ɗiyan Banu Isra'ila, nan da gaba za su rasa ‘yan ƙwadago, za su rasa ma'aikata. Kaga dubara ta kunce musu. Ya sun ce yanzu ne za a yi, in an yanka wannan shekara, wata shekara sai a dakata. Yalla ma fahimta. Ya an yanka wannan shekara, wata shekara a dakata. To shi yasa Annabi Haruna alayhi salam, shekarar da an ka dakata yanka ne, yana da cikin da aka aiwatar shekara. Sai shi yasa ya ce abin nan, ya tsallaka rijiya da baibaye. To shi ku Annabi Musa sai Allah ya kaddara shekarar da ake yanke kuma nan za a yi shi. To ga ka gashi yanke shi. Ba kai na mai yanka ba, to ka yanke shi. La ilaha illallah.
Allah, wannan kissa ta Annabi Musa da Fir'aun ya kamata zai izina dukkanin musulmi ya aje Yahuda, duk rabo ne ba mai cin shi. Rabon shi rabon shi ne. Eh, kuma ba wanda ya isa shi ma abin da Allah bai baka ba. Ka gani? Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce wa min zuriyatihi Dawuda wa Sulaimana, kuma ya sa Dawuda wa Sulaimana shi ko saboda ɗa da uba ne. Ɗa da uba, Annabi Dawud shine ma'aifin Annabi Sulaiman. Allah ya ce wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke yin sakamako ga masu kyautatawa. Allah ya ce wa Zakariya, haka ma Annabi Zakariya, wa Yahya da Yahya, wa Isa da Annabi Isa, wa Ilyas da Ilyas, kullum min as-salihin, duk suna daga cikin salihan bayu. To ko nan shi ma akwai mas'ala. Mas'alar da annan shine da Allah ya koro ya ce wa min zuriyatihi, yana da cikin zuriyatai, an ka kan majerantowa, an kan majerantowa, sai da an kai da Annabi Isa. To malama sun ce to shi Annabi Isa yana da cikin zuriya Annabi Nuhu ko yana da cikin zuriya Annabi Ibrahim? In ma yana da cikin zuriya Annabi Ibrahim, to ai ba a samun zuriya sai ta ɓangaren ɗa, ba ta ɓangaren ɗaya ba. To ya kuma Allah ya ce wa min zuriyatihi, yana da cikin zuriyar shi? In ko da Allah ya ce wa min zuriyatihi yana da cikin zuriya tai, kenan ko ɗan ɗiyarka ana sai ya cikin me? Cikin zuriyarka. Ta yadda za a sai yawa ɗan ɗanka jikanka kenan, yadda za a sai cikin zuriyarka, haka ɗan ɗiyarka sai a sai cikin me? Cikin zuriya. To maluma sun ce su yarda ana iya sa wa ɗan ɗiya cikin zuriya, amma da sharaɗi. Da sharaɗi. Kamar yadda za mu gani. Wasu kuma sun yi inkari, sai da hujjoji sun ka bayyana gare su sun ka ba da ci. Kamar yadda Hajjaj, wata ran Hajjaj bin Yusuf ya tura sako zuwa ga Yahaya bin Ya'mar. Wa qala, ya ce mishi, balagani, labari ya zo min, annaka taz'umu anna al-Hasan wal Husayn min zurriyyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hajjaj bin Yusuf ya faɗa ga Yahaya bin Ya'mar, ya ce labari ya zo min wa cikin karantar da al'umma da kake yi, kana cewa Hassan da Husaini suna da cikin jikokin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan shi gare shi ba za a sanya su ba cikin me? Cikin jikokin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kama an tambaye Hajjaj bin Yusuf, mi hujjarka? Sai ce mai to kai da kake cewa suna da cikin zuriya, tajiduhu fi kitabillahi, ka samu inda Qur'ani ya karanta da cewa dan ɗiya yana cikin zuriyar mutum? Yace saboda ni qara'atul Qur'ana min awwalihi ila akhirih falam ajidhu. Tun farkon Qur'ani har ƙarshe na karanta, babu inda Allah yake yi dan diyarka zuriyarka. Kai ko kace Hassan da Husaini jikoki Annabi suna cikin zuriyar shi. To bari mu ji amsa ta Yahaya. Kana sai ya ce mai, alaysa qara'ata suratul an'am? Kai da kake cewa tun farkon Qur'ani har ƙarshe babu inda kaga cewa dan ɗiya ana kiran shi zuriyar mutum, ka karanta ko suratul an'am? Suratul an'am ka karanta ta? Yace baka ga inda Allah ya ce wa min zuriyatihi Dawud wa Sulaiman hatta balaga wa Yahya wa Isa? Sai da ya kawo wannan wuri da kai koro mai ayoyi. Qala bala. Hajjaj bin sai ya ce eh, haka ne, haka ne. Sai ya ce to ai ka lura, alaysa Isa min zuriyati Ibrahim? Shin Isa ba shi Allah sai a cikin zuriya ta Annabi Ibrahim ba? Kuma walaysa lahu abun, bai da uba. Ta ɓangaren ma'aifiya, tunda bai da uba, ta ɓangaren ma'aifiya shi ne Allah ya ce shi yana da cikin zuriya ta Annabi Ibrahim. Allah sai ya ce sadaqta, lalle gaske ne, eh gaske kake yi. To he malama sun ce ko shi yasa bali hada, saboda wannan, idza awsar rajulu li zurriyatihi aw wahabahum dakhala auladi albanat fihim. Yanzu idan mutum yayi wasiya da zurriya tai, ya ce na yi wasiya kaza da kaza na zurriya ta ne, to har ɗiyan ɗiyan shi mata suna ciki, suna cikin mi zurriya. Haka iya yi kyauta, ya ce ga kyauta zuwa ga zurriya ta, har ɗiyan ɗiyar shi suna ciki. Yace wa amma idza a'a ar-rajulu banihi aw waqafa alaihim fa innahu yahtassu bidhalika banuhu lisulbihi wa banu banihi. In ce amma yanzu idan mutum yayi wasiya, saɓani ya ce wannan kyauta na ba da ta ga zuriyata, in cewa yi wannan kyauta na ba da ita ga ɗiyana, to nan ɗiyan shi mata ba shigowa. Yana mun fahimta, sai dai ɗiyan ɗiyansu maza da kuma ɗiyan ɗiyansu haro maza, jikokinsu kenan na ɓangaren maza ba ɓangaren mata ba. Haka in waƙafi ne, mutum ya waƙafi ya ce wannan waƙafi na yi shi ne saboda ɗiyana, ba saboda zuriya ba, saboda ɗiyana, to ɗiyan shi ne za su shiga da kuma ɗiyan ɗiyan shi maza, banda ɗiyan ɗiyansa mata. Ina hujja? Sai sun kawo hujja da wani baiti na Larabu, wanda Larabu suke cewa banuna banu abana'ina, waɗanda a ɗiyanmu wanda muke bugun gaba da su, banu abana'ina su ne ɗiyan ɗiyanmu maza, wa banatuna ɗiyanmu mata su ko banuhunna duka ɗiyansu wanda sun ka aihuwa a bana'in rijalil ajanib, ɗaya wasu mazaizai ne ba namu. Yanzu in ka da ɗiya mace, ɗanta ko ɗiyanta ba ka bugun gaba da su. Yana mafahimta ta yadda za ka bugun gaba da ɗiyan ɗiyan maza, su ne inda ka auren da ita can su bugun gaba da su, ɗan ɗiyansu ne, ɗiyan ɗansu ne. Yana mafahimta. Eh, amma ɗiyan ɗiyan ka maza sai ka bugun gaba da su. Shi yasa suna cikin usba, kuma suna cikin wanda an ka ce ga haƙƙinsu na gado. Allah ya yanka gado su ya ce ga nawa, ga na wannan, ga nawa. Amma su ɗiyan ɗiya mata babu inda aka sai cikin usba, kuma ba sai cikin ba zawul fara'id wanda a cewa ga rabansu. Yalla mun fahimta. To Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce wa min dhurriyyatihi wa Zakariya kai wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Allah ya ce kullum min as-salihin. Allah ya ce wa Isma'ila, haka da Isma'ila, wal Yasa da kuma al Yasa, wa Yunus da annabi Yunus, wa Luta da annabi Lut alayhi salam. Allah ya ce wa kullam faddalna alal alamin, dukkanin su Allah ya ce mun fifita su alal alamin akan bayu. Ma'ana Allah ya fifita wannan al'umma da su da diyansu. Na'am, sai Allah ya ce wa min abaihim, karanta.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
To kakin mu fassara wannan aya har yau ƙarin bayani dangane da wanda suke kawo hujjar cewa ɗiyan ɗiyakka kana iya ka kire su ɗiya, su ma sun kawo hujja da hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine mala ya ce wa qala al-akharuna wa yadkhuluna banul banati fihim. Wasu daga cikin sashen malumma suna sanya ɗiyan ɗiya mata a cikin zuriya. Aidan lima sabata fi sahih al-Bukhari, na abin da tabbata cikin sahih al-Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam qala lil Hasan ibn Ali, Annabi ya faɗa ga Hasan dan Sayyidina Ali, ya ce anna ibni haza sayyidu. Sun ce ko dan diyarka zaka kire shi da, wacce ba zaka kire shi da ba, dan diyarka ma sai ka ce mai danka.
Sun ce ga annabi ya faɗa ga Hassan, annabi ya ce inna ibni haza, wanga ɗanau, kuma ɗan ɗaya shi ne. Mun fahimta? Annabi ya ce inna ibni haza, wanga ɗanau, sayyidin, shugaba ne. Kaga sai annabi ya kire Hassan da suna mi ibni. Annabi ya ce wala Allahu ay yusliha bihi fi'ataini azimataini min almuslimina. Annabi ya ce tabbas, domin la'alla fi abin nan fil kalamin lahi ko fi kalamin rasuli haqiqun. In Qur'ani ya ce la'alla ko annabi ya ce la'alla, to wannan ana tabbatar da wannan magana. Da annabi ya ce ibni haza, wata ran Hasan ya biyo ne, sai annabi ya ce ibni haza sayyidun, wannan ɗana shugaba ne, kuma ya yi Allah ya sanya shi shine ta sanadiyar shi za a yin sulhu tsakanin al'umma bi mai girma da daraja cikin musulmi. Kuma sai ya tabbata haka, saboda Sayyidina Ali Allah karɓi rayuwa tai, sai shi Hassan ɗan shi ya hau karagar mulki. To kuma ga Muawiya, wani ɓangare suna ga Muawiya ne ya kamata shi ya hau wannan karaga. To saboda kar abi ya zan matsala, sai shi Hassan ya sauka. Kaga ta sanadiyar ta aimi. Shi yasa abu bi idan mutum bi suna jayayya, guda sai shi bar ma guda, sai a samu zaman lahiya. Amma in ka jawo ga ya to shi da ya shiga, dama yana bida, sai shi buga magogon gangon ma, sai ya sauka daga mulki. Ai shi sai ƴan shi'a suke ƙiyayya da shi, shi Hassan suke son Husaini, yadda su tayi ban Husaini. Yalla mun fahimta. Wai saboda dan me zai sabka, dan me zai sakan mulki ya bar Muawiya, shine ya cancanta. Allah ya sawaba. To shine Allah ya ce wa min abaihim, haka ma daga cikin iyayensu, wa zurriyatihim, da kuma cikin zuriyarsu ɗiya da jikoki, wa ikhwanihim, haka ma cikin yannansu ko yanne ko kannai. Allah ya ce wajtabainahum, Allah ya ce mun zaɓe su. Allah ka zaɓe mu ma. Allah ya ce wa hadainahum, kuma mun shirya da su ila siratal mustaqim, zuwa tafarki miƙaƙƙe. Allah ka shirya da mu ma. Sai Allah ya ce
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Sai dai
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
To duka wannan labari da Allah ya koro muna tun daga wannan kisa mai albarka ta Annabi Ibrahim har an zo da ɗiya da jikoki, Allah ya ce zalika hudallahi, duka wannan shine shari'a ta Allah, shine shari'a ta Allah. Yahdi bihi man yasha'u min ibadihi, wanda Allah yake shirya da ita wannan shari'a daga cikin bayonsa wanda ya so. Allah sai ya mu ciki. Allah ya ce walau asharaku ala taqdir, da a ce wannan annabawa da manzanni su yi shirki ga Allah, ta la habita anhum ma kanu ya'malu, da duk ake su ya lalace. Annabawa da manzanni mana, annabawa da manzanni, Allah ya ce da a ce su yi shirki ga Allah, sun haɗa wani da Allah, da duk ayyukansu sun lalace. To kuma ka diba wata rahama ta Ubangiji domin ya ƙara bayyana muna, inda an bar abin dunkule, wannan ya cewa ai wannan annabawa ne ake bayani, shi annabi dan gata, annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ya shirki ga Allah da Allah na iya gafarta mai. Bayan nan Allah ya kire shi cikin taro, sai Allah ya keɓantar da shi ganga dan mu al'umma shi musanda hadarin shirka. Sai Allah ya ce walaqad uhiya ilayka, ad-damir ya'udu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce walaqad uhiya ilayka, kai annabi haƙiƙa mu yi wahayi gare ka, wa ila alladhina min qablika, haka mu yi wahayi ga al'ummomin da sun ka gabace ka. Ni mun kai musu wahayi, la in asharakta, kai annabi, da ala taqdir a ce kayan shirki ga Allah, sai Allah ce mi la habita anhum ma kanu ya'malu, la yahbatanna amaluka, afwan. Allah ya ce da aikin ka ya lalace, wala takunanna min al-khasirin, kuma da ka kasance cikin hasaru. Annabi annabi Allah ya ce da ya shirki ga Allah, Dalami kake zato ni da kai da shi da su da ita da su? Min babu aula. Wallahi shirka hadari ce. Shi yasa kowane zunubi ana sa rai, ana sa rai, shi ma sa rai ne ake yi. Allah na iya gafarta mutu, amma banda shirka. Wallahi banda shirka. Inna Allah la yaghfiru, inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Allah bayan gafara idan an kai shirki da shi, amma abin da ba shirka ba, wa yaghfiru ma duna zalika, yana yin gafara da abin da bai kai shirka ba, shi ma ba ga kowa ba. Nan ma ba a buɗe mana ƙofa ba, balle ce ka ta tabar gaza. Allah gafuru rahimun ne. Da ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, sai ya ce mi liman yasha'u, sai wanda ya so. In kai ka aika tabar gaza ka ce Allah gafuru rahimun ne, Allah zai gafarta, to kana cikin wanda ya so. Attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada? Kalla, babu ɗaya daga cikin su. Shi yasa kowa ya kiyaye. Allah ka kare mu. Sai ce mi?
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Allah ya ce ula'ika, tun daga Annabi Ibrahim da an ka koro ragowar manzanni, annabawa da manzanni. Allah ya ce ula'ika, wancaninka waɗancan, allazina atainahumul kitaba, su ne wanda Allah ya ba su alkitaba, littattafai, ismu jinsin, an ce abin nan alkitab, afwan, jam'i ne ma kakin mu kai can. Allah ya ce su ne wanda Allah ya ba littattafai, wal hukuma, Allah ya ba su hukumci, wan nubuwa, haka Allah ya ba su manzanci. Allah ya ce fa iyyakfur biha haula'i, su wannan al'umma ka annabi, har idan sun kahirce da wannan manzancin da Allah ya baka, sun ƙaryata, sun ce lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Allah ya ce faqad wakkalna biha qaumun, ai haƙiƙa mun lazimta ko mun tsare wannan imani na manzanci ga qauman mutanen da laisu biha bikafirin, su ba za su kahirce manzanci ka ba. Ma'ana su mutanen Makka in sun kahirce maka, to Allah zai sanya wasu madadin su wanda za su yi imani, su ba za su kasance kahirai ba, ba za su kasance kahirai ba kamar yadda waɗannan sun kai, su za su yi imani. Yasa kun ga daga cikin jaraba da sun ka samu mutanen Makka bayan sun kahirce ma wannan manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin su sai an samu mutanen Madina ga su imani, wasu mutane daga wurare daban-daban su imani. Kuma hatta al'ummomin manzannin da sun ga gabata, an samu al'ummomin da sun kai imani da su. In mutanen da su sun karanta ka annabi, to an samu mutanen da su sun gaskanta da manzannin da sun ka gabata. Kuma in ma sun ƙi yanzu nan, sai Allah ya maye da wasu wanda su za su yi imani. Dama shine al'ada ta Allah. Duk aikin Allah idan kana yi kabbari, sai Allah ya kawo ni. Kun ba cuta ma kowa ba, kanka ne ka cuta mu. Wallahi duk abin da muke yi, duk abin da muke da a ce mu yi tawaye ko ya ce ya bari, Allah ba mu cuta ma Allah da komai ba, kan mu ne mun ka cuta mu. Shi yasa duk aikin da mutum yake yi alkhairi, karantar da al'umma, jagorantar da al'umma, ciyar da al'umma, duk ƙoƙarin da yake cikin addini, kar ya ja baya. Dan kana ja da ba sai Allah ya kawo wani, kuna ja da ba sai Allah ya kawo wasu wanda ba za su irin ku. Allah ka tsarkake niyoyinmu, Allah ka tsarkake niyoyinmu, Allah ka kare mu daga tallafiyar shaitan. Na'am.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Allah ya ce ula'ika, wancaninka waɗancan manzanni, tun daga annabi Nuhu da kuma Annabi Ibrahim da Allah ya buɗe kissa sanadiyarsa. Allah ya ce ula'ika, waɗancan manzanni, Alladhina hadahumullahu, su ne waɗanda Allah ya shirya su. Ashe ba wanda ya shirya da kanshi da kanshi sai Allah. May yahdillahu fa huwa wa may yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wallahi duk wanda Allah ya shirya da shi ya shirya, amma duk wanda Allah ya san da ya batar da shi ba ka iya sama ma mai shirya da shi. Ko baban shi annabi ne, in Allah ya kaddara mai bata, baban shi ba zai iya shirya da shi. Dan an samu wasu ɗayan annabawa da manzanni sun halaka. Ko baban shi ne annabi, in Allah ya ga dama, in Allah bai shirya shi ba wanda ya shirya da shi. Dan mun gani Annabi Ibrahim gashi. Ko da yannan mutum kannan mutum annabawa ne, in Allah bai shirya shi ba wanda za a yi. To balantana ce kai kana dan malam, ko kina ɗiyan malam, ko kina matan malam, ko uwan malam, la aikin banza ne. Ko malam bai gaisa ta balle wani mai laɓewa da shi. Allah ka shirar da mu, Allah ka shirar da mu. To shine Allah ya ce ulaika alladhina hadahumullah, wannan su ne wanda Allah ya shirar. Da haka annabi fa bi hudahu muqtadih, da shirye su Allah ya ce ka shiryu. Kaga fa bi hudahu, da shirye su iqtadi, annabi kai koyi, kai koyi da shirye su. To da Allah tanan da kuma cikin surata Ali Imran da Allah ya karantar da mu ya riƙe alƙawarin da kowane annabi da manzo na cewa annabi ya zo lalle ya ƙarfafe shi. Kaga wannan aya tana karantar da matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? To kuma ita ko wannan aya, wannan gaba tana karantar da mu annabi ya yi kowa samun rabo, ya yi kowa samun rabo. Yanzu annabawan da Allah turo da manzanni, Qur'ani ya karantar da mu su 25 ko wanda Qur'ani ya bayyana mana. To kuma an ce annabi shi koyi da shari'ar, ma'ana kowane kaso na kowane manzo annabi ya karɓe shi. Yalla mun fahimta. Kowane kaso na kowane manzo annabi an ce mi ya karɓe shi ba. Kenan da shi da su wai san babban rabo. Kamar a tarsama mutum 50 ne a ba kowa miliyan miliyan. Kun san mun yi misali da miliyan ko? Shine tabbashin talaka ko? A ba kowa miliyan miliyan. Kai ba a baka ba. Sai a ce a'a kai ko an san da kai. Yanzu duka waɗanga kowane shi raba bi daidai daidai shi baka rabi. Nawa za ka tashi da su? 500 biyar gida 50. Sai ka sami miliyan 25. Ko ba haka ba? Kai miliyan 25 gare amma kowanne daga cikin sawa ka 500 biyar. To kamar shi ne wannan misali da Allah ya ce wa bi hudahu muqtadi, duka annabawa wannan da manzanni annabi kai koyi da shirye su. Ya amso ta wannan, ya amso ta wannan, ya amso ta wannan, ya amso ta wannan, kuma ga tashi. Ba wanda ka gare shi. Allahu akbar. To shine Allah ya ce kulce da su la as'alukum alaihi ajran, ban tambaye ku jinga ba dangane da wannan da'awa, dangane da wannan karantar da ku da yake yi. In ajriya in huwa kai illa dhikra lil alamin, face tunatarwa ne ga bayan Allah. Eh, tunatarwa ne. Na'am.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا. وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم.
Don haka
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
To wannan aya tana daga cikin ayoyi masu rikici wajen fassara. Tana daga cikin ayoyi masu rikici wajen fassara. Idan Kana son ka fassara ta kamar yadda damiri da mushrikan Makka, to sai kayi aro cikin wata ƙira'a, sai kayi aro cikin wata ƙira'a. In ko ba ka yi aro ba, Allah ya kowe ka hita. Akwai ka hita. Dole sai ka aro wata ƙira'a. Yanzu gashi Allah ya ce wa ma qadarullah haka qadari. Wasu ce in mun ɗauki mutanen Makka, Allah ya ce wa ma qadarullah haka qadari, ba su girmama Allah ba matuƙar girmamawa. Saboda me? Allah ce iz qalu, ta yanda suke faɗa cewa ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Allah bai taɓa saukar da wani abu na wahayi akan wani mutum ba da ɗai. Kaga sun kore, ko ba haka ba? To yanzu da sun ka kore, sai Allah ya ce a tambaye su, kul, sai da su, man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa. Tambaye su wane ne wanda sabka da littafin da Annabi Musa zo da shi? A tambaye su mushrikan Makka ko? To inda matsalar take, sai Allah ya ce taj'alunahu, wanda ku kenan mutanen Makka, taj'alunahu kuke sanya shi qaratisa, takardu. Mutanen Makka sun iya sanya shi takardu, wanda sun ce babu wani littafi da an sabkar, ko ba haka ba? Kuma gashi an ce kuna sanya shi takardu, kuma tubdunaha, kuke bayyana abin da ya daidai son ranku, wa tukhfuna kaseeran, kuke ɓoye da yawa abin da sawon son ranku. Ba akwai aiki ko haka? Akwai aiki ko babu? Dan yanzu in kace da su ne wanga wuri, to gashi Allah ta ja'alunahu, kuna sayyawa ku ga ku. Kuma alhali mutanen Makka ba su karatu, wanda sun kore iman da wani littafi kaka kenan. Wasu ka ce a ba za a canza ira abu misali, kamar har cikin labari ne wanda ta sha'alunahu qaratisa, ku yahudu kuke sai ya shi qaratisa, takardu. Sai ya zanke dan yanzu an kare da mutanen Makka, yanzu an komo da miri dawa da Yahudawa. Dole sai haka da karanta shi. Amma yanzu in an ce a'a da mutanen Makka ne, to nan da Allah taj'alunahu qaratisa, nan sai ka canza qira'a. Akwai qira'a da yaj'alunahu qaratisa yubdunaha wa yukhfuna kaseeran. Yalla mun fahimta. Sai zan labari ne ake ba su da har yanzu dai da miri da su ne ake. Tunda da mun sura mun ce Makka ta sauka ko ba haka ba? Sai zan haro bayani ne ake musu. In ba ku san ɗabi'a Yahudu ba. Qul man anzala kitaba alladhi ja'a bihi Musa, tambayi su ya abin nan mushrikan Makka. Kuna cewa ba a taɓa sabkar da wani abu ga wani manzo ba, littafin da Allah ba Annabi Musa wasabkar da shi. Wanda in ba ku san ɗabi'ar Yahudu ba, ya ja'alunahu qaratisa, sai ya shi ma suke yi qaratisa, takardu. Yubdunaha, suke bayyana abin da ya daidai son ransu, wa yukhfuna kathiran, suke koye da yawa abin da ya sa musu ransu. Kaga nan dole sai an canza kira ko ba haka ba? Eh. Kuma har yau sassarƙiya ta biyu, in ka ce ayar da Yahudu ne take, wanda shi ma nan mala ya ce da Yahudu ne. To inda matsalar take, Yahudu ba su inkari dangane da manzanci Annabi Musa, alfahari suke yi da shi, ko ba haka ba? Ya ce su bi wani littafi cewa wajen ma wajen aminan na tabi ma unzila ilaina, ko ba haka ba? Abinda an sauka mana shi za mu biya. To wanda suke bugun gaba da abinda an sauka mu suna kare tashi. Yanzu in mun ce da su ne, da su ne ake, to yana da wuya. Dan saboda ba Yahudi bai karyata da manzanta Annabi Musa. Sai ya zan Allah ya ce wa ma qadarullahu qadari, kenan su Yahudu ba su girmama Allah ba matuƙar girmamawa. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Da yanda sun ka ce Allah bai saukar da wani abu ba da dai da wani manzo.
To kaga kenan in sun ce da dai har Annabi Musa kenan, ko ba haka? To kuma har Allah ce qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa. Tambayi su littafin da Annabi Musa zo da shi, wane ne ya sauka da shi? Wanda taj'alunahu, ko kuke sayya shi qaratisa, takardu, tubduna, kuke bayyana shi, wa tukhfuna kaseeran, kuke koyi da yawa daga cikin abin da ya sa wa masarunku. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, an ka sanar da ku, afwan, nurun, wanda Allah sai ya shi wannan littafi nurun, haske ne, wa hudan linnas, kuma shari'a ga mutane. Allah ya taj'alunahu qaratisa, wanda kuke sayya shi qaratisa, takardu. Ba haka Allah ya karantar da mu ba, suke rarrabe littafi. Allah ya ce tukhfunaha, wanda kuke koyi abin da ya sawa sarranku. Allah ya ce wa tukhfuna kaseeran, abin da abin nan tubuduna, kuke bayyana abin da ya daidai da sarranku, wa tukhfuna kaseeran, kuke koyi da yawa abin da ya saba sarranku. Allah ya ce wa ulimtum ma lam ta'lamu, an sanar da ku abin da ba ku sani ba, antum ku. Allah ya ce wala aba hukum, haka ma iyayenku abin da ba a san da su ba. Allah ya ce qulillah, ba su amsa, ce da su Allah ne sabkar da shi. Shine qulillah, ce da su Allah ne sabkar da shi. Summa zarhum, sannan sai ka bar su, fi khawdihim, cikin ɗemuwarsu, ya amahuna, suna kai kawo, ko yal'abuna, suna wasa. To kun ga in mun ci ame da damiri da Yahudu yana da wasu ƙaryata, ko ba haka ba? Yana da wasu ƙaryatar da manzanci Annabi Musa. Amma in muka ɗauke shi watakila da cewa da Qurayshawa ne yake, amma daga baya an ka juya da miri, wannan yana iya shi, ko kuma a canza kira'a kamar da ni bayani. Wallahu a'lam. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu. Yanzu an komo da Alqur'ani. Allah ya ce wannan littafi ne wanda mun saukar da shi, mubarak, wanda yake cike da albarka. To kuma ka'ida duk mai karanta sai ya zama albarkatacce, matuƙar yayi aiki da abin da ke cikin sa. Allah ya ce musaddiqul ladhi bayna yadayhi, wanda shi wannan Alqur'ani yana gaskantar da duk wani littafin da ke gaban sa. Dan me Allah saukar da shi ga annabi? Allah ya ce litunzira ummal qura, domin ka yi gargaɗi ga uwa alƙaryu. Kaga ummal qura, uwa alƙaryu, ita ce Makka. Kenan duk wani gari mai nuna cika da bacewa, Makka ita ce oshi. Makka ita ce oshi. Shi yasa cikin Suratul Balad da Allah ce la uqsimu bi hadzal balad, da an Allah ya rantsuwa da uwa alƙaryu, kai sai Allah ga ya dace kuma a rance da uban duk wani ɗan adam. Sai an ce wa anta hillun bi hadzal balad wa walidin kuma walid. Kai annabi, halal ne zaman ka wannan gari, wa walidin, da ma'aifi annabi Adam, wa ma walad, duk abin da ya aihuwa inda musulmi ne. An rance da uwar alƙaryu, sai kuma an rance da uban duk wani ɗan adam. To kun ga Makka yanda Allah ya darajanta ta, saboda wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba, shine farkon ɗaki da an ka gina duniya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Kuma in kun dubi Makka, an ce tsakiyar duniya ne take, tsakiyar duniya. Shi yasa kadiba rahama Ubangiji, duk inda ake ɗakin nan na ake kirdaro, kamar duniya kewaye ne, kamar Makka tana tsakiya, duniya tana kewaye da ita haka. Ita ce o dukkanin alƙarya. Shi yasa Allah ya ce wa man haulaha, da duk abin da ke gefenta. Ken duk wani gari gefenta ne yake. Allah ya ce Wallazina yu'minu bil akhirah, lalle wannan sun kai imani da yini na ƙarshe. Allah ya ce yu'minuna bihi, suna yi imani da wannan alƙur'an da mun saukan maka. Ina siffar su? Allah ya ce wa hum ala salatihim yuhafizun, su akan sallolinsu suna tsarewa, suna kiyaye, suna kiyaye lokuta, suna kiyaye haƙoƙinta. Idan ta ɓaci sun san za su gyara ta. To su ne masu tsayar da sallah, su ne masu yin sallah wanda Allah ya siffanta cikin mummunai, cikin mutanen kirki. Allah sai ya mu cikin su. Alayyati halin, nan ne makwani, nan za mu dakata insha Allah sai sati na sama. Kuma kamar yadda muka muku bayani, insha Allah gobe shine ko subahin ta yau za mu yi ta yadda muka ce muku wajen wa'azi, kusan za mu yi kwana 4 ko 5 insha Allah. Yana a taimaka fi sabilillah domin a samu abin zirganiya bisa hayya. Kuma karatu na gobe akwai shi insha Allah, na Bulugul Maram wanda ake gira amma da Hikmatu min at-Tarikh, shi ma wanda ake rashin maktaba, duk akwai shi. Yana insha Allah Malam Zakariya shi zai ci gaba kamar yadda jiya ya gudanar da karatu na Riyadus Salihin nan. Insha Allah, Allah ya kama mana gaba ɗaya. Wannan daman shine tsari, ba a cewa idan babu wane shikenan majalisi ya tsaya, sai a ci gaba a yi inda an ka tsaya kuma nan za a dorawa. Kenan inda mun ka kwana nan zai dorawa insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kakani kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga yin, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu koman mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.